Al'ummomin Najeriya a yanzu haka na ci gaba da mai da martani tare da tofa a lokacin bakin su kan kalaman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na aniyarsa ta tsayawa takara a shekara ta 2019. Waɗansu na kallon wannan mataki da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka abu ne mai kyau, yayin da wasu ke kallon cewa akwai buƙatar a baiwa masu jini a jika domin su taka irin muhimmiyar rawar tasu. To koya wannan abu zai ci gaba da kallo a halin yanzu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Waɗansu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC sun nuna jin daɗin su tare da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi abin da ya kamata na tabbatar da cewa zai ɗaura daga inda ya tsaya, musamman dai idan aka zaɓe shi a shekara ta 2019, ganin yadda ba a so a samu gurbi. To koya 'yan Najeriya ke ci gaba da kallon hakan, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Jim kaɗan bayan wancan taro da jam'iyyar PDP ta yi na arewa maso yammacin ƙasar na wanda gudanar a jihar Katsina, tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema ya gurfana a gaban kotu a ranar Talatan nan. To ko me aka tattauna a wajen wancan zaman kotun da aka yi a ranar Talatan nan, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 70 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Wasu 'yan adawar siyasa a jihar Katsina sun kai hari a ofishin yaƙin neman zaɓe na tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a titin Ɗan Dagoro da ke ƙaramar hukumar Batagarawa a jihar Katsina. Lamarin dai ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata da misalin ƙarfe 8 na dare bayan halartar gangamin jam'iyyar PDP da aka yi a garin Katsina. An tabbatar da cewa babu wanda ya samu rauni a wannan hari, sai dai an fasa motocin da ke ajiye harabar ofishin. Wanda ya ba da gudunmawar ofishin, Masaud Abdulkadir, ya ce wannan aiki na maƙiyansu ne, kuma hakan ba zai sa su kare ba wajen ci gaba da marawa Atiku baya. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, Gambo Isa, ya ce sun kama mutane uku da ake zargi da hannu a kai harin, kuma suna gaba da gurfanar da su a gaban kotu. A wajen taron da kwamitin zartarwa na APC ya gudanar a Abuja, an amince shugabannin jam'iyyar masu barin gado su ci gaba da riƙe shugabancin jam'iyyar har tsawon shekara ɗaya, kamar yadda aka gindaya kafin shugaba Muhammadu Buhari ya ba da shawara aka soke. Hakan kuwa zai tabbata ne kawai idan aka kasa gudanar da cikakken taron gangamin jam'iyyar, ballantana a sake zaɓen sababbin shugabanni. An dai amince da ƙudurin ne a halkutar jam'iyyar da ke Abuja bayan shugaban jam'iyyar APC na jihar Rivers, Ebiamo Ekanya, ya gabatar da wasu ƙudurori guda biyar waɗanda gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya buƙaci a amince da su. Hakan kuwa ya nuna idan aka samu kikikaka ko ja in ja a taron gangamin jam'iyyar har ta kasa cika sharuɗa da dokokin gudanar da zaɓuɓɓuka, to shugabannin jam'iyyar na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi za su iya ci gaba har sai bayan zaɓen shekara ta 2019 su sauka. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare, Abike Dabiri Erewa, ta gargaɗi 'yan Najeriya su yi taka tsantsan sakamakon yawan kashe su da ake yi a ƙasashen Turai. A cikin wata sanarwa da mataimakin da Abdulrahman Balogun ya fitar a Abuja, Dabiri Erewa ta ce abin damuwa ne ganin yadda ake yawan kashe 'yan Najeriya, musamman mazauna birnin London. Ta ce yawaitar kashe baƙaƙen fata, musamman 'yan Najeriya a London, ya zama babban abin damuwa. Rahotanni sun nuna cewa a farkon shekara ta 2018 kawai an kashe 'yan Najeriya sama da 50 waɗanda akasari matasa ne ta hanyar daɓa musu wuƙa ko kuma abin da su. Da bai da Erewa ta ci gaba da cewa ta isar da buƙatar bi musu haƙoƙinsu ga babban jakadan ƙasar Burtaniya na Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta ce za ta sanya idanu da jami'ai domin tabbatar da cewa babu wani ɗan siyasa ko ɗan koren da ya je rumfunan zaɓe ɗauke da kuɗaɗe yana rabawa a lokacin zaɓen gwamnan jihar Ekiti a ranar 14 ga watan Yuli na shekara ta 2018. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, ya bayyana haka, ya kuma gargaɗi jam'iyyun siyasa su guji sauya sunayen masu jefa ƙuri'a a lokacin zaɓe. Ya ce duk wanda aka kama yana watandar kuɗaɗe a rumfunan zaɓe zai ɗanɗana kuɗar hukuncin da mai shari'a zai yanke a kansa. Yakubu ya kuma nuna bacin ransa ganin yadda aka yi amfani da kuɗaɗe a lokacin zaɓuɓɓukan gwamnonin jihohin Edo da Ondo da kuma Anambra, ta yadda wasu har naira 5,000 suka rabawa. Shugaban hukumar zaɓen ya yi wannan gargaɗi ne a wajen taron masu ruwa da tsaki akan aikin ci gaba da rajistar zaɓe a Edo Ekiti ta jihar Ekiti. Ya ce hukumarsa za ta haɗa ƙarfi da jami'an tsaro domin ta tabbatar ta hana harƙallar sayan ƙuri'u a ranar zaɓe. Gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya ce za su yi gangami domin tabbatar da cewa 'yan Najeriya ba su sake yin kuskuren zaɓen shugaba Muhammadu Buhari a karo na biyu ba. Fayose ya ce idan har aka kuskura aka sake zaɓen shugaba Muhammadu Buhari a karo na biyu, lalle 'yan Najeriya za su ɗanɗana kuɗar su. Gwamna Fayose ya ce baya ga tsufa ya cimma shugaban, ya kuma zubar da damar da 'yan Najeriya suka bashi, domin ko kaɗan bai yi abin da suka yi tunanin zai yi ba. Ya ce duk alƙawuran da ya ɗauka babu inda ya wani abin a zo A gani kuma tattalin arziki talaka shi ya san irin wahalar da yake sha. Kwana ɗaya da bayyana ƙudurin shugaba Muhammadu Buhari sake tsayawa takara a zaɓen shekara 2019, jam'iyyun Accord da PDP reshen jihar Oyo sun bayyana hasashen su na yadda za su lallasa jam'iyyar APC. Sakatarorin jam'iyyun biyu sun bayyana cewa sanarwar shugaba Muhammadu Buhari ta sake tsayawa takara ta ƙara ba su damar samun nasara a zaɓuɓɓukan shekara 2019. Sakataren jam'iyyar PDP na jihar Oyo, Mr. Wasiyo Emiola, ya ce bayyana ƙudurin shugaba Muhammadu Buhari na yin tazarce ya ƙara sauƙaƙa musu hanyar fatattakar APC a zaɓen shekara 2019. A nasa ɓangaren, sakataren jam'iyyar Accord John Ebishola cewa ya bayyana ƙudurin shugaba Muhammadu Buhari ba komai ba ne illa son zuciyar wasu 'yan siyasa da ke tunzura shi. 'Yan siyasa.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka na sake tsayawa takara a shekara ta 2019 a inuwar jam'iyyar APC. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa wa kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC ne cewa zai sake tsayawa takara bayan ya kammala tuntuɓa da kuma tabbatar da cewa ya riga ya tunanin kan irin abubuwan da za su je su dawo, musamman dai a Najeriya. Duk da yake waɗansu na ci gaba da sukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan cewa ai tun ma farko kafin ma a zaɓe shi a shekara 2015 ya ce akwai buƙatar ya yi shekara 4 ne kawai, kana daga bisani ya koma gefe. To koya waɗannan maganganun ke cin karo juna a halin yanzu, yayin da wasu ke kallon cewa ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi ke da kansa ba, 'yan Najeriya ne suke da shi, a don haka suna buƙatar ya tsara daga inda ya tsaya. An ji gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a wajen wancan taro ya tofa albarkacin bakinsa kan matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka.
Girman mu mu 'yan kwamitin zartarwa na wannan jam'iyya ya ce mu ne na farko da zai gaya wa cewa zai yi takara ta wannan zaɓe da za a shiga na ƙasa gabaki ɗaya.
Me za mu zata, me za ku tsamma, me za mu tsammata daga ɓangaren kuma goya baya?
Abinda za mu yi ko kuma ma muke yi shine muna aiki tukuru mu tabbata cewa an zaɓe shi ninkin ba ninkin fiye ma da irin ƙuri'ar da ya samu a wancan shekara na 2015. A ba mu gana zuwa kotu, dama ni ne na ce zan kai shi kotu, to amma yanzu tun da yake ya riga ya wannan furuci, ina jin ya tsallake wannan tarkon.
Gwamnan jihar Kano kenan Abdullahi Umar Ganduje tare da wakilin Hassan Umar Faruk a wajen wancan taro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya toba lokacin bakinsa cewa zai sake tsayawa takara a shekara ta 2019. Shi ma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya ce ba zai yiwu a ce jam'iyyar APC za ta fi babban taro ko za ta fi wancan zaɓe da za a yi na shekara ta 2019 a cikin wannan yanayi na samun turka-turka ba. Ya ce lallai ne a tabbatar da cewa kan jam'iyyar APC ya haɗu kafin zaɓen shekara ta 2019.
Inda wannan jam'iyyar take haɗe wuri ɗaya shine ƙwato ma talaka hakkinsa. A wannan ko muna da gadaddamin mu, za mu zauna mu gyara gadaddamin kuma mu ci gaba. Insha Allahu ba za mu je wani zaɓe kanmu a rabe ba.
Gwamnan jihar Kaduna kenan Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i a wajen wancan taro na kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC jim kaɗan bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takara a shekara ta 2019. Har ila yau da ya kan wannan batu mun tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a birnin tarayya Abuja, Barista Aliyu Abdullahi, kan batun da ya shafi matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗauka, ga kuma abin da yake faɗi.
Wannan abu da ya faru na bayyana aniyar shi na tsayawa takara na biyu shi shugaba Muhammadu Buhari abu ne mai kyau wa jam'iyyar APC kuma abu ne mai kyau wa ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Saboda yadda aka yi, idan jam'iyyar APC duk abin da ta ga ya faru a kanta idan ya gyaru, in abu ne wanda ya same ta wanda mai kyau, haka zai yi reflecting a kan ƙasar nan, haka kuma in abu mara kyau ya shi ma kan ƙasar nan. Saboda haka wannan zayyana ƙudurin shi na tsayawa takara ya ba wa wato siyasar jam'iyyar APC da kuma ƙasar nan daidaituwa, kuma muna buƙatar wannan daidaituwan. Na biyu, duba irin kyawawan ayyuka da wannan gwamnati ta yi daga zuwa ta shekara 3 zuwa yanzu, za mu ci abin ƙasar nan wanda suke duba abubuwan gwamnati ko kuma ci abubuwan da yake faruwa na shugabanci bisa gaskiya, ba wai waɗanda suke bari ake yaudaransu da ƙarairayi ba. Saboda dama duk da dai cewa ba a cika wa mutane duka alƙawarurrukan da aka ɗauka ba, amma gwamnati nan ta yi ƙoƙari.
Abinda 'yan Najeriya suke cewa shine akwai abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kammala yi bane a zangon nan na farko, yake ganin cewa ba za su kammala ba sai in har ya ƙara neman Wani zango kuma?
Ai bari ka je, ba wai abubuwan da bai kammala ba ne. Shekara 4 ya yi kaɗan wa gwamnati ta cimma burinta, abin da ta yi ƙudurin yi. Yanzu alal misali, bari gaya maka, ko su waɗanda suka yi kundin tsarin mulkin ƙasar nan, waɗanda suka yi tsara kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sun san cewa shekara 4 ya yi kaɗan a cika alƙawarurrukan da aka ɗauka wa jama'a. Sai za suka ba da daman shugabanni su wuce karo na biyu idan har suna so su wuce. Kuma in ka duba irin yadda abubuwa suka ɓaci a baya, shekara 16 da jam'iyyar APC ta yi tana satan kuɗin Najeriya, tana satan kuɗin jama'a, ba ta yi aiki ba, ba ta gina hanyoyi ba, ba ta gina an bar jirgin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa an cinye komai.
'Yan Najeriya da dama sun yi amana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sun san cewa mutum ne mai magana ɗaya kuma kaifi ɗaya ne. Ranar 6 ga watan Fabrairu na shekara 2011, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana cewa wa'adi ɗaya kawai zai nema. Yanzu kuma ya ƙara dawowa kuma ya ce zai nema wa'adi na biyu. Wasu za su iya cewa anya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine yake wannan kalaman kuwa?
Ai bari ka ji, wannan karan da ya yi wannan, ya ɗauki wannan albashin alwashin ko wa'adin, ai a wannan zamani a shekarar 2011 nan ba a zaɓe shi ba. Da a ce ya ci an ba shi mulkin nan a shekarar 2011, to da watakila za mu iya cewa sai mu riƙe shi ga wannan alwashin da ya sha. Amma saboda a lokacin bacin bai yi yawa sosai ba, amma yanzu shekarar 2015 da ya dawo kuma, kar ka manta dawowar shi a shekarar 2015 da daban take da takarar shi na shekarar 2011. Wannan shekarar 2015 ɗin nan da kake gani, kaga akwai mutane da yawa da aka yi haɗin gwiwa sannan aka zo aka haɗa wannan gwamnati. Da a ce ka duba, dole su ma suna da haƙƙi a kan shi, ana so a daidaita siyasar ƙasar da kuma gwamnatin ƙasar. Saboda haka wa'adin shekara 4 ya yi kaɗan domin a samu at least ko ma yare ne a fitar da mu daga cikin ƙungin azabar da jam'iyyar PDP ta wurga mu a ciki.
Barista Aliyu Abdullahi kenan, wani lauya mai zaman kansa a Najeriya, ke tofa a lokacin bakinsa kan matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka na sake tsayawa takara a shekara ta 2019. A can jihar Katsina kuwa, jim kaɗan bayan kammala wancan gangami da jam'iyyar PDP ta yi wanda aka gudanar a jihar Katsina, tsohon gwamnan jihar Katsina wanda aka ji shi yayi wancan maganganu a wajen wancan taro, Alhaji Ibrahim Shehu Shema, ya gurfana a gaban kotu a ranar Talatan nan. Dama can akwai batun da ya shafi magana zuwa kotun da ake masa bisa zargin da ita gwamnatin jihar Katsina ke masa na cewa ya yi awon gaba ko kuma ya rubuta ciki da waɗansu kuɗaɗe da ake zargin sa. To ko me aka tattauna a wajen wannan zama na kotu na ranar Talatan nan? Wakilinmu da ke can jihar Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya labarta mana wannan zama, ga kuma abin da ya aiko mana.
A watan da ya gab ko kuma watanni 2 da suka gabata dama aka daga shari'a zuwa dama yau zuwa gobe zuwa jibi, wato 11, 12, 13 kenan ga wannan wata da muke ciki, inda kuma aka zauna a wannan babban kotu ta jihar Katsina da ake kira High Court a turance, wanda ake tuhuma da wanda yake tuhuma, ma'ana ɓangaren EFCC da gwamnatin jihar Katsina da suke tuntubar tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shema da wanda ya masa kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu da kuma babban sakatare na ita wannan ma'aikata ta kula da ƙananan hukumomi da masarautu da kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, wato ALGON kenan. Dukkaninsu sun bayyana a gaban kotu a yau, inda ake zargin su da sama da kwaɗi da kuɗaɗen al'ummar jihar Katsina fiye da naira biliyan 11, wato miliyan 11,000 kenan da wasu miliyoyi a sama. Kusan za a iya cewa yau aka fara sauraron karan, saboda yau aka gabatar da laifuka ko kuma aka karanto mashi tsohon gwamnan da waɗannan wanda suka mara masa baya irin laifukan da suka yi har guda 24, ɗaya bayan ɗaya aka karanto musu. Duk lokacin tunda aka fara karanta laifi na ɗaya har zuwa na 24 nan, ana gaya musu, "Kun ji abin da ake tuhuma ku?" Suka ce sun ji. "Kun ansa?" Suka ce ba su ansa ba. To bayan duka an gama karanto waɗannan laifuka, sai ita ɓangaren EFCC da gwamnatin jihar Katsina kenan, wanda tun a baya bayan sun kama madafun iko sun kafa wani kwamiti wanda zai binciki ainihin ƙananan hukumomin nan da ita ma'aikatan masarautun, wanda suka naɗa wani Ibrahim Dabo, wanda tsohon babban mai binciken kuɗi ne na jihar Katsina wanda ya aje aiki a shekara ta 2004. Ya gudanar da bincike a kan irin binciken da aka yi, wanda kuma yana da nasaba da laifukan da ake tuhumar su cewar waɗannan kuɗaɗe an ɗauke su ɗanɗas ba tare da yin wani aiki ko na sisin kobo ba ga al'ummar jihar Katsina, wanda ya haɗa da wannan kuɗi na ƙananan hukumomi da masarautu, wanda ake zargin sun ƙasa da kuɗaɗen ta hanyar wato haɗakar asusun ƙananan hukumomi, wato joint account, wanda aka yi amfani da shi ALGON chairman, ma'ana shugaban ƙungiyar.
Wato shugabannin ƙananan hukumomi kenan. To bayan cire wannan kuɗi, aka riƙa zargin su sun haɗa kuɗaɗe na wato takardun kuɗaɗe na bogi waɗanda suke nuna cewar waɗannan kuɗi an hidda su ne ta halaliyar hanya, dalilin waɗannan takardu da suka yi na bogi, wanda kuma wannan bincike da ita gwamnatin jihar Katsina mai ci yanzu ta kafa ta gano cewa lallai waɗannan takardun kuɗi da aka rubuta na bogi ne. To abin da yake ciki yanzu, shi wannan shugaban kwamiti da gwamnatin jihar Katsina ta kafa game da binciken ƙananan hukumomin da masarautu ya gabatar da bayani ɗaya bayan ɗaya, inda lauyoyi suka riƙa masa tambaya. To da ƙarshe dai lauyoyin ɓangaren Shema, Joseph Daudu, ya buƙaci da a basu kwafi na rahoton da ainihi shi wannan kwamiti da gwamnatin jihar Katsina ta kafa na binciken ƙananan hukumomin da ita ma'aikatan masarautun, wanda kuma wannan kwafi a take lokacin babu shi. Sun buƙaci a kawo shi domin su yi nazari su san makamar da za su biyo shari'a. To take dai shi shugaban wannan kotu, wato mai shari'a Mai Kaita Ibrahim, ya ɗage zaman kotun sai ranar 30 zuwa 31 ga watan Mayu. Kaji halin da ake ciki.
Yanzu su ɓangaren waɗanda ake ƙara sun gamsu da yadda kotu ta yi zamanta a yau?
Eto, a iya cewa sun gamsu, tunda kaga take dai basu bayyana wata jayayya ba dangane da yadda shari'a ke tafiya. Kuma kaga shari'a ce wadda za a ce ba a yi nisa ba ciki na zakulo abubuwan da za su tuhumi ko ɗauri ko wani abu hukunci kai tsaye. To kusan yanzu dai buƙatar da suka bayyana ita ce dai na cewar a kawo masu wannan kwafi na rahoton da shi wannan kwamiti ya hidda sai su yi nazari. To kawo yanzu dai a iya cewa ba za su ce ba su gamsu ba, saboda ba a yi wani abu wanda za a iya cewa an yi nisa sosai cikin shari'a ba wanda har za a ce ya ɓata wa wani rai. Kaji dai bukatun kawai da aka bayyana.
Wakilinmu kenan na jihar Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba. Jim kaɗan bayan tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema ya gurfana a gaban kotu da kuma irin abubuwan da aka tattauna. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tinau ya ce shi kenan an yi an gama, in ji mai kashin dare karken tuka-tuka tak. Malam Tinau ya ce ana ta faɗin tsoho za shi, tsoho ba za shi ba, ana ganin da shi za a yi ba da shi za a yi ba. Wasu na ta ganin wai su ke ƙaunan shi, wasu ma sun ce har sai sun je kotu, duk suna nuna wai su suka fi kowa ƙaunan shi. To ko hakan ne ko ba haka ba, rana ba ta ƙarya, amma uwar ɗiya sai ta ji kunya. To Malam Tinau ya ce yanzu dai nesa ta zo kusa, gashi dai tsoho ya fito fili ya nuna yatsa a wajen babban taro na gidan gyaran tsafta a can ƙarƙashin duwatsu. Mun ji ya ce yana nan daren daƙam, shi ma sai ya taka, kowa ya fito don filin dai dambe ne kaka kara kaka. In ji Malam Tinau ya ce ina masu ƙarya wai ku ke taimakon dattijo. To yanzu dai an gano ka ce kai ne ka fi kowa ƙaunan dattijo. To ga fili ga doki, tun da lokaci ya yi ya fito ya nuna, ya ce zai fito zai taka. Tunaninka na a sakar maka komai, to yanzu dai ƙarya ta ƙare, tusa ta ƙare mabudari, shi ke nan.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo wannan saƙo ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Da zaran kun turo, za mu karanta su. Shirye-shiryenmu kuma da suka gabata za ku iya samun su a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Don haka da zaran kun shiga shafin YouTube za ku rubuta Turbar Demokradiyya, waɗannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.